نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, 11 ga watan Ramadan, shekara 1437 bayan hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 16 ga watan 6 shekara 2016 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani da tafsirinsa. Muna roƙon Allah ya karɓa mana daidai ɗinmu, ya gafarta mana kuskurenmu. Mun yi karatu har zuwa aya ta 49, yau za mu tashi daga aya ta 50. Kafin mu fara karatu, akwai sanarwa daga wato ofishin deputy imam na wannan masallacin, wanda shine ofishin da ke kula da harkar ciyarwa da shayarwa na wannan wata na Ramadan wanda muke gabatarwa a wannan masallacin. Kwanakin da suka gabata na ba da sanarwar cewa an samu taimakon kuɗi naira 100,000 daga wurin Sanata Ali Wakili, kuma an yi amfani da shi kamar haka. An yi bajetin ɗinsa wajen yin kunu da ƙosai, saboda adadin kuɗin ba zai kai yadda har za a dafa abinci na shinkafa ba. An yi kuma ya ci yanda ya ɗauki na kwana 10. Yanzu haka zai ƙare zuwa ranar 13 ga watan Ramadan, domin an fara ne daga ranar 4 ga watan Ramadan. Akwai canjin naira 10,000 a ciki, don wannan abun ya ci naira 90,000. Sannan sai kuma yau ɗin nan aka samu, aka bani sanarwar samun naira 250,000 daga wurin gwamnatin jiha, kamar wadda dama gwamnatin jiha ta saba bayarwa shekara-shekara. To bana an samu ya iso, ya shigo hannun a wannan sashi yau, kuma yanzu haka kuɗin yana hannun shi deputy imam Dr. Aminu Umar. Kuma ya bani sanarwar cewa wannan kuɗin ya sa za a iya fara dafa abinci yanzu. Don haka waɗanda suke saba kowace shekara suna samun abinci a nan suna iya zuwa, mai yiwuwa zai iya zama ready daga gobe za a fara. Kuma za a yi kamar yadda aka saba, wato adadin ciyar da mutum 100 za a iya. Kuma yadda kuka sani, ana yi ne shinkafa jollof ko da nama, kuma a sa shi a cikin take away wanda zai iya kai adadin mutum 100. An yi lissafin cewa wannan kuɗin za a lallaba shi, duk da cewa abubuwa sun tashi, ya iya kaiwa har abin da mai yiwuwa za mu iya samu zuwa ƙarshen kwanaki. In kuma an samu ƙari, sai a ƙara shi akan harkar kunu da ƙosai da kuma wannan ɗin mai yiwuwa a ƙara inganta shi ko a ƙara yawansa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ofishin dama bayan ciyarwa da muke yi na abinci da kuma abin da ake yi na ba da kunu da ƙosai, sai kuma idan an zo kwanaki 10n ƙarshe, waɗanda suke itikafi, akan samu wani kuɗin daban shi kuma wanda ake musu ciyarwa ta yadda ba a girke-girke kuma ba a zuwa da abinci nan. Duk wanda za su yi itikafi sai dai ya zama wato za su rinka samun abinci da suke ci a nan. Kuma kamar yadda kuka sani, nan a cikin makaranta yake, akwai 'yan makaranta da maiwa ƙarfinsu ya gaza wajen iya riƙe kansu, da waɗanda ma ke shigowa daga waje, sai ake ɗaukar nauyinsu da abincinsu ta wannan hanyar. Allah ya saka da alkhairi wa duk waɗanda suka taimaka. Allah ya sa wannan kuɗin da aka bayar daga asusun gwamnatin jiha ya zama Allah ya sa albarka a ciki, ta yadda ƙasar mu da jihar duka za su samu arzikin da za su iya sauke nauye-nauyen da yake kansu da alƙawuran da ke kansu da amanoni. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mu je zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji ya ce, qul la aqulu lakum indi khaza'inullah. Ka ce da su, ni bana cewa da ku ai taskokin Allah suna wurina, wala a'lamul ghaib, kuma ni ban ce da ku na san gaibi ba, wala aqulu lakum inni malak, kuma ni bana cewa da ku ni mala'ika ne. In attabi'u illa ma yuha ilai, ni bana bin komi sai abin da aka mun wahayinsa. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, ka ce da su, shin da makaho da mai gani za su zama iri ɗaya? Afala ta tafakkarun, shin ku ba kwa tunani ne? Mala Ibn Kathir ya ce, yaqulu Allahu ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana cewa manzansa sallallahu alaihi wa sallam, qul la aqulu lakum indi khaza'inullah, ka ce da su ni bana ce da ku ina mallakar wato taskokin Allah, ai lastu amlikuha wala atasarrafu fiha, ni ba ni nake da mulkin su ba, ba ni na mallake su ba, kuma ni ba ni ne ke juya ke gudanar da yadda ake sarrafa su ba. Wala a'lamul ghaib, kuma ni ban san gaibi ba, ai wala aqulu lakum inni a'lamul ghaib, kuma ni ba na ce muku, kuma ban isa ba ma in ce muku ni na san gaibu. Inna ma zalika min ilmi Allah azza wa jal, ai wannan duka ilimi ne na Allah madaukakin sarki shi kadai. Wala attali'u minhu illa ala ma atla'ani Allahu alai, ni kuma ba abun da nake ganewa, nake tsinkayowa, nake samu daga cikin ilimin gaibi sai iya ɗan abin da Allah ya tsinkayar da ni gare shi. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ni bana cewa da ku ni mala'ika ne, ai la adda'i anni malak, cewa ni bana da'awar kasancewa ta ina da daraja ko ina da wani abu na siffofi irin na mala'ika. Inna ma ana basharun minal bashar, ni mutum ne daga cikin mutane. Lastu inna ma ana basharun minal bashar yuha ilayya min Allah azza wa jal, ni ana mini wahayi ne daga wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Sharrafani bidhalika wa an'ama alayya bihi, ni Allah ya ɗaukake ni kuma ya mun ni'ima da wannan. Wannan darajar tawa kuwa har ta ɗaukaku ta mafi ta mala'ika. ولهذا قال, shi yasa Allah ya ce in attabi'u illa ma yuha ilai, ai lastu akhruju anhu qayda shibrin wala adna minhu, ni bana fita daga iyaka matsayin da Allah ya ajiye ni ko da gwargwadon taki ɗaya ne ko kuma ƙasa da haka. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, kace da su shin da makaho da mai gani duka za su zama iri ɗaya? Ai hal yastawi man ittaba al-haqqa wal huda ilayhi wa man dalla anhu falam yanqad lahu, shin da wanda ya bi gaskiya da wanda bai bi gaskiya ba za su zama iri ɗaya? Shine ma'anan makaho da mai gani. Saboda Allah ce fa innaha la ta'mal absar, ai ba ido wannan gululun shine ke zama makaho ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zukatan da ke cikin kiraza su ne suke iya zama makafi. Don haka in zuciyarka ba ta iya tsinkawo gaskiya, kai makaho ne, ko da wannan gululun idon yana gani. Wa tarahum yanzuruna ilaika, za ga kana ganin mutane, wa hum la yubsirun, amma baka gani. Afala tatafakkarun, shin bakwa yin tunani ne? Yace wannan yana daidai da faɗin Allah ta'ala, afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Wannan aya abin da Ubangiji ke gaya mana a cikinta shine manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama taskokin Allah waɗanda Allah ke raba arziki da su, ya ba wane ya hana wane, ba a hannunsa suke ba, kuma baya da ta cewa akan wane ne zai yi arziki, wane ne zai yi talauci, wane ne zai yi ciwo, wane ne zai yi lafiya. Shi kansa ana sa masa ciwo lokacin da bai sani ba, ya yi addu'a a bashi lafiya. Kenan taskokin ba a hannunsa suke ba. Gudanar da mulki na duniya da yadda Allah yake tafiyar da sarrafa harkokinsa na mulki, ba wanda yake sa masa baki, ciki har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan qul la aqulu lakum indi khaza'inullah, taskokin Allah ba a hannun kowa suke ba sai a hannun Allah. Walillahi khaza'inus samawati wal ard, dukkan taskokin sama da ƙasa na mulki da gudanarwa yana hannun Allah ne. Walakinnal munafiqina la yafqahun, sai dai munafikai ba sa gane hakan. An fahimta ko? Shi yasa Allah ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyatal infaq. Inda a ce Allah ya ba da taskokin gudanar da arzikin duniya a hannun mutane, da mutane sun riƙa hana waɗansu. Sai dai ka ba da wanda kake so, ka ba da 'yan kabilarka, ka ba da 'yan garinku, ka ba da 'yan wane ne, ka ba da 'yan wane ne, ka hana wasu. Allah kuma maɗaukakin sarki ba haka yake ba. Allah yana ba da kowa, ya basutu rizqa Yana shimfiɗa arziki liman ya sha, ga kowa da kowa wanda ya ga dama, wa yaqdir, wani kuma ya bashi kaɗan, amma kowa zai samu. An fahimta ko? To shine ma'anan la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaib, kuma ni ban san gaibi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Shi yasa Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, take faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, take cewa man za'ama, take cewa wato man za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yukhbiru bima yakunu fi gadin faqad a'zama ala Allah al-firya. Duk wanda ya ce ya riya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, yana iya cewa gobe abu kaza zai faru, gobe abu kaza zai faru, to wannan ya kirkiri mummunan ƙarya ya jingina wa Allah. Wallahu yaqul, gashi kuma Allah yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ƙarin bayani akan maganar gaibu da sanin gaibu, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu ko bai sani ba? Mun yi shi a cikin darasin bara a cikin ayoyin Suratul Ma'ida. Amma a yau ma akwai aya ta gaba can kaɗan da take magana akan ilimin gaibu, wa indahu mafatihul gaibi. Za mu ƙara fashin baki akan ilimin gaibi na Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kuma abin da babu wani bawa daga cikin bayi wanda ya sani dangane da wannan gaibi da ake ce alghaibul mutlaq sai Allah shi kaɗai. Wala aqulu lakum inni malak, kuma bana cewa da ku ai ni mala'ika ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cewa laula unzila alaihi malak, me yasa ba za a aiko mala'ika ba? Saboda suna gani mala'ika ya fi, fa yakuna ma'ahu nadhira, sai ya taya shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ba mala'ika ba, kuma bana da siffofi irin na mala'ika, ni ina matsayin dan adam ne gare ku. Innama ana basharun mithlukum, ni dan adam ne kaman ku. In kun ga dama ku yi imani, wanda bai gana ba kar ya imani, amma ba zan zama mala'ika ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ba kowa ba ne sai annabi, wato dan adam wanda nake bin abun da aka mun wahayi. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, shin da makaho da mai gani za su zama ɗaya? Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumat wala nur wala dhillu wala harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Abubuwa biyu kishiyoyin juna ba sa zama iri ɗaya. Makaho da mai gani ba za su zama iri ɗaya ba, kamar yadda kai ma ka sani a rayuwarka, makaho yanda baya iya ganin hanya ba za ka daidaita shi ba da wanda yake iya ganin hanya. Wala zulumatu wala nur, ba ka iya daidaita duhu da haske ka ce iri ɗaya ne, in dai kana da hankali ka san daban-daban suke. Wala dhillu wala harur, ba ka daidaita cikin inuwa da kuma cikin tsananin zafin rana ka ce iri ɗaya ne. Wa ma yastawil ahya'u wal amwat, da matattu da rayayyu ai ba za su zama iri ɗaya ba. To Allah yake cewa waɗannan duka Allah yana bambantawa ne ga wanda yake da hankali ya gane. Kenan kamar wanda yake da imani shine mai gani, wanda bai da imani shine makaho. Afala ta tafakkarun, shin ku ba kwa tunani ne? Mu je gaba.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Allah ya ce kayi gargaɗi da wannan Alqur'ani ga waɗanda suke jin tsoron za a tattara su zuwa ga ubangijinsu. Laisa lahum min dunihi waliyyun wala shafi', wanda ba sa da wani wato majibincin al'amari ko mai ceto koma bayan Allah. La'allahum yattaqun, ka musu gargaɗi da shi don saboda su ji tsoron Allah su yi takawa. Wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Da ɗai kada ka kori waɗanda suke kiran ubangijinsu da safiya da yammaci, yuriduna wajhahu, suna neman yardar Allah ko kuma suna neman samun damar ganin fuskar Allah. Ma alaika min hisabihim min shay, waɗannan mutanen hisabinsu ba a hannunka yake ba, ko kuma baka da komi na hisabinsu a kanka. Wa ma min hisabika alaihim min shay, kamar yadda su ma babu komi na hisabinka a kansu. Fatatrudahum, kana korarsu kuwa, fatakuna min adh-dhalimin, sai ka zama cikin azzalumai. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Allah ce kamar haka ne muka fitini shashin su da shashi. Liyaqulu a ha'ula imanna Allahu alaihim min bainina, don ka ji suna cewa shin yanzu waɗannan su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima a tsakaninmu? Alaysa Allahu bi a'lama bi shakirin, shin wai Allah kan ba shi ne wanda ya fi sanin su wane ne masu godiya ba? Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo gare ka, faqul salamun alaikum, ka amsa sallama gare su ka ce amincin Allah gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangijinku ya rubuta rahama akan kansa da kansa. Annahu, cewa dai shi, in ji Ubangiji, man amila minkum su'an bi jahala, duk wanda ya aikata laifi daga cikinku ta hanyar jahilci, thumma taba min ba'dihi wa aslah, sannan daga baya sai ya tuba kuma ya gyara aikinsa, fa annahu ghafurur rahim, to shi Ubangiji kuwa mai gafara ne kuma mai jin kai. Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya ruwaito hadisi da isnadinsa zuwa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi ya ce marral mala'u min Quraishin ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa indahu Khabbab wa Suhaib wa Bilal wa Ammar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da waɗannan talakawan, Khabbab ibn al-Arat, Suhaib ar-Rumi, Bilal da kuma Ammar ibn Yasir da Bilal ibn Rabah. Waɗannan talakawa ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi yana kusa da su koyaushe. Yana zaune tare da su, sai waɗansu cikin mala'u, manya-manyan cikin Ƙuraishawa masu faɗa a ji, waɗanda suke da abun hannunsu, suka zo wucewa. Fakalu ya Muhammad, suka ce ya kai Muhammadu, a radita bi ha'ula, yanzu waɗannan mutanen su ne kai da su zama na kusa da kai ɗin? Fa nazala fihimul Qur'an, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi tun daga inda aka karanta wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim ila qawlihi ta'ala alaysa Allahu bi'a'lamu bishakirin. Kamar yadda bayan wannan kuma Ibnu Abi Hatim shi ma ya ruwaito cikin kitabut tafsir, da shi da Ibnu Majah shi ma ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa, kuma Albani ya inganta wannan isnadin a cikin Sahihu Ibnu Majah. Allah ya ƙara rahama ga Albani, ya ƙara rahama da Ibnu Majah, ya ƙara rahama ga Ibnu Abi Hatim. Ya ruwaito ne da isnadi zuwa Khabbab ibn al-Arat, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce sakamakon saukar wannan aya, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kori talakawan nan da suke zaune tare da kai, suke tsugune a kusa da kai, suna zama suna kiran Allah, suna bautawa Allah da safiya da maraice, kar ka kore su. Yake cewa ja al-Aqra ibnu Habis tamimi wa Uyayna ibnu Hasan al-Fazari فوجدا رسول الله صلى الله عليه وسلم مع صهيب وبلال وعمار وخباب. Waɗannan manyan guda biyu cikin Ƙuraishawa sun zo sai suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan talakawan. Qa'idan fi nasin min ad-du'afa'i min al-mu'minin, Annabi sallallahu alaihi yana zaune tare da waɗansu talakawa raunana daga cikin muminai.
Falamma ra'awhum hawla an-nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama haqaruhum fi nafarin fi ashabihi. Sai suka ga Annabi sallallahu alaihi zaune cikin waɗannan, sai suka rena waɗannan mutanen. So ga waɗannan mutanen ba aji a ce an zo an zauna an cakudu da irin waɗannan. Fa'atauhu, sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa khalau bi, suka ce jima muna da magana da kai. Sai Annabi ya koma gefe suka keɓe, wa qalu, sai suka ce da shi inna nuridu an taj'ala lana minka majlisan ta'rifu lana bihi al-arabu fadlana. Mu muna so ka sama mana wani ɗan lokaci da wata dama da zaka ba mu, wato wani appointment kowace rana ko kuma kowane lokaci wanda zaka zauna da mu a keɓe, wanda Larabawa za su gane muna da matsayi na musamman, mu ba daidai da wayannan 'yan kuci ku ba mun ba ne. Larabawa fa inna wufudal arabi ta'tika, saboda ai mun san jama'a tawaga tawaga sukan zo daga ƙasashen Larabawa sukan zo maka. Fa nastahyi an tarana al-arabu ma'a haula ma'a hadhihi al-a'bud. Mu muna jin kunya a ce jama'a daga cikin tawaga da za su zo daga ƙasashen Larabawa su zo su gan mu a cikin waɗannan bayin, wai a ce mu ne tare da su, mu ne jama'anka. Ai kai ma ka san wannan yawa ne ka haɗa mu tare da su. Fa idza nahnu ji'naka, don haka duk lokacin da muka zo, an gane ko, fa aqimhum anna, duk lokacin da muka zo sai ka kore su, ka su zauna nan. Fa idza nahnu faragna, in mu muka tafi, tunda ka ce kai ka ki sai dai wannan mutanen, in dai muka tafi faqud ma'ahum in shi ta, sai ka zauna tare da su ku ci gaba da abin da kuke. Amma mu muna zaune a ba mu lokaci na musamman na manya. Kala, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce na'am, ya ce shikenan na yadda. Saboda Annabi sallallahu alaihi yana son waɗannan mutanen manya in suka zo ai za su taimaka wa da'awarsa, kuma shi kan ai yana son kowa ya shigo. Don haka ga waɗannan sun shigo, don ya ce ya ba su time, sun ce ya ba su time, shikenan. In waɗannan talakawa ya ba su time, in an zo lokacin waɗannan su kuma sai dakatar da talakawa sai gana da manya. Ana fahimta? Kalu, suka ce ka yarda? Ya ce na yarda. Suka ce faktub lana alaika kitaban, to ka rubuta littafi na alkawarin wannan magana, ka rubuta mana saboda ya zama duk wani in ya zo mu nuna masa wannan takardar da gare ka ne, don haka kada talaka ya zo nan. Fada'a bi sahifatin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo takarda. Wada'a Aliyan liyaktub, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu zo ka rubuta wannan alkawarin, agreement ne mai muhimmanci. Wa nahnu qu'udun fi nahiya, Khabbab ya ce mu kuma talakawa muna gefe can muna kallo abin da ake yi. Fa nazala Jibril, sai ga Jibril ya zo da aika daga wurin Allahu Rabbul Alamin da aya da dumi-duminta. Allah ce wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka yadda ka kori mutanen nan da suke zama tare da kai suna bauta wa Allah da safiya da maraice, kar ka kore su. Wannan tafiyar dole tare da su za a yi. Farama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bis sahifati min yadihi, manzon Allah sai ya jifa da wannan takaddan. Thumma da'ana, sai manzon Allah ce ku dawo mutane na, fa ataina, sai muka dawo muka zauna. Kaga hukunci daga wurin Allah da kansa kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake yana bin umarnin yanda Allah ya tsara ne. Shi da ga yanda ya so yayi, amma Allah ba haka yake so a yi ba. Wannan shine yake nuna ubangidantan Ubangiji da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah bawa ne, Ubangiji kuma shine Ubangiji. Don haka abin da Allah yake so a yi shi ake yi. Allah bai yarda a ce wai talakawa daban masu kuɗi daban ba. In kana so ka shigo a yi harkar addini da kai, in baka so kuma ka koma can, kafirci ne dace da kai. Amma addinin Musulunci ba wani bambanci. Shi yasa addinin Musulunci bai yarda da racism ba, bai yarda da discrimination ba. Discrimination saboda social status ko saboda economic status ko saboda waye, ba a yarda da wannan ba addinin Musulunci. Kowa ya zo ya yi addini ya kaskantar da kansa gaba daga Allah, saboda shi mai kuɗi in yana jin wannan ya zama, to ina bautar take kuma? In dai har yana jin cewa za a bashi wani matsayi na musamman in an zo karatu a ce nasa ne wannan shi ɗayansa, ba talakawa a wurin, to ina kuma mutum zai ji kaskanci gaba ga Ubangiji? Kowa iri ɗaya ne. Jama'a an fahimta ko? To waɗannan ayoyin saƙon Allah ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa waɗannan talakawan kada ya yarda ya ce zai kore su. Su nasa ne, shi nasu ne, kuma tare suke a nan har kuma a tashin kiyama. Sannan Allah Maɗaukakin sarki baya duba mai ka mallaka wajen darajarka a wurinsa, saboda dama shi ya baka. In ya gara ma yana iya karɓa ka zama wofi, ka zama baka da komi.
Saboda dama ka shigo duniya baka da ko sisi, yanzu Allah ya baka. Don haka balillahu ya munnu alaikum. Ai in ma akwai gori, Allah ne ya kamata ya maka gori. Ba kai ne za ka yi wa Allah gori cewa talakawa suna cikin harka baka so a gwama ka tare da su ba. Jama'a an fahimta? Kowane mutum ya kaskantar da kansa gaba ga Allah. Dukkan mu iri ɗaya ne. Don kana da matsayi na mulki, ko menene matsayinka, ko ka kai wane ne, ko kana da matsayi na dukiya, ko ka kai menene, ko kana da matsayi na ilimi, kada ka ɗauka cewa saboda wannan matsayin ka fi sauran mutane, kana ganin wasu kuci ku ba mu ne, wasu abun arena ne. Irin waɗannan mutanen ga su kuma kullum su ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne kullum tare da annabawa. Ya tabbata cikin hadisi cikin Sahih Bukhari, a cikin hadisin nan na Abdullahi ibn Abbas, na yanda Abu Sufyan da shi da tawagarsa suka yi auren Herakl. Herakl ya tambaye shi, ya ce da shi, wannan annabin naku da kuka ce ya bayyana, shin, yake ce masa, fa ashrafun nasi yattabi'unahu aw du'afa'uhum, manya-manyan masu matsayi ne suke bi, suke cincirindo a wurinsa, ko kuma talakawa da masu rauni su ne yawanci suke kewaye da shi? Shine Abu Sufyan ya ce bal du'afa'uhum, ya ce gaskiya kan talakawa masu rauni su ne za a gansu duk yawanci su ne a tare da shi. Sai shi kuma Herakl ya ce fa kadhalika hum atba'ur rusul, ya ce to haka annabawa na gaskiya duk inda suka zo za ga talakawa ne suke yanyame su, kuma wannan shine yake nuna alamar gaskiyar. Saboda dama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba za ka ci a nan kuma ka ci a can ba, ka ci a nan kai kadai kuma ka ci a can ba zai yiwu ba. Sai dai in ka ci a nan ka hada da imani kuma wasu ma suka ci tare da kai, shine za ka ci can. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mukthiru al-muqilluna humul mukthirun, wanda ka gansu yan ku ci ku ba mu ba su da shi a nan ɗin nan, a can kuma su ne masu shi. Haka abun zai juya. Wal mukthiruna humul muqillun, masu shi da yawa su kuma a can su ne marasa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai wanda yake miƙawa ya bayar ta nan, ya bayar ta nan, ya bayar ta nan, shine wanda za a ci da shi a nan kuma a ci da shi a can. In ba ka ba wallahi haka a can kana gani ana warwaso, kai kuma baka da komi. Jama'a an fahimta? Kuma dukkan annabawa, wannan ina faɗa ne saboda duk wanda ya ga Allah ya masa wani fifiko da wani abu ko menene wannan abun na darajar ɗan adam, ka tuna Allah ne maka don ka gode masa. Gode wa Allah kuma shine ka kaskantar da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne, musamman a cikin harkar addini. Ka yi sahu da kowa, kar ka ɗauka don kai wani ne ba za ka iya sahu da talaka ba, zai zama kusa da kai ba. Masallaci da wurin addini da wurin jin karatu matsayin kowa iri ɗaya ne. Amma ka ce don kai babba ne in da ai wa'azi sai dai a zuwa maka naka kai ɗayanka, baka isa ba. Ko yanzu don kai babba ne in an zo masallaci sai dai kai ka tsaya kai ɗayanka a sahu, ko kai waye kake haka, don Allah ka daina. Shedan ne yake saka wannan, kuma wallahi zai kama ka matsala. Duk girman ka a duniya da matsayinka, wallahi baka kai Muhammadu Rasulullahi ba, baka kai shi kyau ba, baka kai shi kyan kira ba, baka kai shi sura ba, baka kai shi aji da matsayi ba, baka kai shi yawan jama'a ba, baka kai shi yawan mulki ba, baka kai shi daraja ba, amma yake tsayawa tare da waɗannan mutanen waɗanda har mutane suke zuwa suna ce masa kana zama tare da bayi, kai wanda kake rena yanzu ba ma bayi ba ne ma. Mutum don Allah ya ji tsoron Allah ya kaskantar da kansa, shine alamar Allah zai yi tare da kai, ko menene matsayinka. Sannan jin cewa kai daban ne a addini, talakawa kuma daban, wannan hali ne na kafirai, kai kuma ba kafiri ba ne, ya za ka yi halin kafirai? Annabi Nuhu bayan yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai Allah madaukakin sarki ya ce mana faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, mala'u manya manya na cikin jama'ansa wanda suka kafirta sai suna ce masa ma naraka, suka ce masa ma anta illa basharun mithluna wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'ayi. Suka ce kai fa mutum ne kawai, ba kowa ba ne, mutum ne kamar mu, ka zo ka ce mu bi ka. Sannan kuma matsalar mu ta biyu ita ce ma naraka tabaka illa alladhina hum aradiluna, mutanen da suke marasa matsayi, marasa wani abu a cikin mu, wai su ne suke bin ka. Inda a ce wani abun kirki ne, ai da mun ga manya tare da kai. To kuma ba a gane gaskiya da manya a cikinta, manya ne ake gane su ta hanyar gaskiya. In suka bi gaskiya sai a gane su manya ne. Amma ba wai ka zama babba ba saboda ka ƙi bin gaskiya, ba kai ne babba ba, wanda ya bi gaskiya shine babban. Saboda girma a wurin Allah shine girma, ba girma a wurin mutane ba. Inna akramakum indallahi atqakum. An fahimci wannan jama'a? Don haka Mu iya wa kanmu don Allah, kada mu yi girman kai akan harkar addini, sannan kuma kada mu yi duk wani abun da zai kawo discrimination a cikin al'ummar musulmi saboda dalilin wato ƙabilanci, ko saboda dalilin arziki, ko saboda dalilin ilimi, ko saboda dalilin kuɗi, ko saboda dalilin mulki. Sai a ce waɗannan nasu daban, wannan nasu daban. Allah maɗaukakin sarki ya nuna wa manzon Allah sallama a nan, kamar yadda muka ji yanda har Allah ya sa mala'ika ya zo ya nuna wa annabi sallama, annabi ya wurgi da wannan takardar. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mana da annabi Nuhu suka matsa masa akan cewa sai ya kori irin waɗannan mutanen kafin su zo su yi imani. Shine annabi Nuhu ya ce wa ma ana bi taridil ladina amanu, wallahi wanda suka yi imani ba zan kore su ba. Innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun wa ya qaumi man yansuruni min Allah in tarattuhum. Kuna tsammani in na kore su waye zai taimake ni a wurin Allah? Waye zai cece ni a wurin Allah? Haka ya faɗa a cikin suratul shu'ara, wa ma ana bi taridil mu'minin, ni ba zan kori mu'minai ba. Don haka mutanen kirki da su ake mu'amala ba tare da la'akari da menene status ɗinsu ba. Jama'a, an fahimta? Kuma waɗannan mutanen kirkin su ne mutanen Allah. Shi yasa ya ce innahum mulaqu rabbihim, waɗannan su ne da za su haɗu da Allah, kuma su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, waɗanda suke roƙon Ubangiji, suna addu'a, suna bautar Allah da dare da rana, da safiya da yamma, koyaushe suna tare da Allah. To waɗannan ko wanda yake tare da Allah shine Allah yake tare da shi. Irin waɗannan mutanen in cikin talakawanka ko kuma barorinka ko kuma cikin bayinka in kai sarki ne, ko cikin wato masu maka hidima in kai mawadaci ne ko ɗan kasuwa, in ka ga na kirki a cikinsu wanda ke son Allah, jawo shi a jika ake yi, saboda baka sani ba irinsa halashi zai cece ka a ranar kiyama. Za mu zo mu ji hadisai a nan gaba waɗanda suke nuna darajar mutum a wurin Allah ba ta da alaƙa da menene yake da daraja a nan duniya. Darajarsa ita ce ya kyan zuciyarsa yake. Shi kuma kyan zuciya ba a ganewa da kyan adon mutum ko kyan surarsa ko kyan halittarsa. Jama'a, mu fahimci wannan da kyau. Kuma kamar yadda wannan ayoyin suke nuna mana, waɗannan mutanen da suke da daraja, wani lokaci wallahi mutum yana iya samun matsala a rayuwarsa ya kasa gane ta ina ne matsalar ta faru. Kul huwa min indi anfusikum. Kai ka jawo wa kanka, ka taɓa wulaƙanta wani ne saboda shi ba kowa ba, amma a wurin Allah shi babba ne, kai baka sani ba. In mutum babba ne a wurin Allah, kana iya ganewa ne? Ba a ganewa ta hanyar surar mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'atha aghbar. Zaka iya samun wani mutum wanda yake ash'ath, wanda zaka gan shi kansa ma bai samu dama ma ya taje kai ba, kuɗin askin baba bai da shi, kansa ya dukunkune, kana ganin shi dukun dukun akbar, kana ganin shi duk jikinsa da kura, bai da kuɗin da zai sayi sabulu ya yi wanki. Irin wannan mutanen ai kaɗan ne. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lau aqsama ala Allah la abarrahu, inda zai rantse a madadin Allah sai Allah madaukakin sarki ya cika masa burinsa. Baka sani ba yana tafiya akan keke sai ka dan buge shi ko ka watsa masa ruwa, baka damu ba, ko ya zo nuri ka wulaƙanta shi, ko ya zo ka kore shi ko wani abu. Manzon Allah ya ce madfu'un bil bab, ta yanda in ya zo ƙofa za a kore shi a ce matsa bara ka shiga nan ba. Shi kuma ya koma ya ce wallahi Allah sai ka wulaƙanta ne. To irin wannan wallahi sai Allah ya wulaƙanta ka, kuma lokacin da zai faɗa baka sani ba, ko ya ɗan ɗarsu a cikin zuciyarsa cewa wane fa wulakanci ya mun, ko shi ya yafe, shi kuma Allah ya ji shi kuma bai yafe ba saboda an wulaƙanta wane. To sai Allah ya wulaƙanta ka. Ta yanda Allah zai wulaƙanta ka, harkokin suna, hanyoyin suna da yawa, ko a harkar neman abincinka, ko akan arzikinka, ko akan siyasarka, ko akan mulkinka, ta ko ta ina kana iya ganin wulakancin da ta yiwu ka taɓa wulaƙanta wane ne wanda kaga kamar shi ba kowa ba, amma a wurin Allah shi babba ne. Jama'a, mun fahimci wannan? Darasi na gaba da za mu gane akan wannan shine in Allah ya yi faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallama a nan har ya ce masa fatatrudahum, in ka yarda ka kori irin waɗannan fatakuna min zalimin, ka zama azzalumi. To in wani ne ba manzon Allah ba kuma ya haka, ya za a ce da shi? Fatatrudahum, ka kori irin waɗannan, fatakuna min zalimin, ka zama cikin azzalumai. To kai kuma in ka kori irin waɗannan a harkan addini ko ka wulaƙanta su, yaya kake tsammani? Jama'a, an fahimta? Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu, haka muka fitine su. Fitina ce daga Allah, jarabawa ce, bi ma'ana ikhtabarnahum, Mun musu jarabawa, sai ya zama da jarabawan ba su ci ba. Liyaqulu a haula imanna Allahu alaihim min bainina, har ka rinka ji cewa yanzu wannan din shine su ne wai za a ce suna da daraja a wurin Allah. Wayannan din, a haula an'ama Allahu alaihim min bainina, wayannan din inda abin da suke kai alheri ne, ai da mu ne. Law kana khairan ma sabaquna ilaihi, inda a ce alheri ne waɗannan mutanen suke kai, da ba su riga mu ba, da tuntunin ka gan mu a ciki. Wannan kuma halin kafirai ne a baya. Su ne waɗanda in sun ga mutane suna abin nan, qala alladhina kafaru lil ladina amanu, wato waɗanda suke kan kafirci sai su rinka ce ma waɗanda suke kan wato imani, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil ladina amanu ayyul fariqaini khairum makaman wa ahsanu nadiya. Wai ka bincika ka duba da mu da su kan suwaye ne khairum makaman, suwaye suka fi babban matsayi? Ka ji da matsayi suke la'akari da shi. Wa ahsanu nadiya, kuma suwaye ne waɗanda suka fi yawan jama'a? Ai mu muka fi yawan jama'a, mu muka fi yawan mabiya, mu muka fi yawan waɗanda in mun faɗa za su amsa. Amma irin waɗannan sai a ce su za mu bi. Ka duba mana ka ga bambanci tsakaninmu da su. Ba ta nan ne ake gane bambanci ba. An fahimta ko? Allah ya ce ai ba haka, ku lura, wa kam ahlakna qablahum min qarn, da yawa daga cikin waɗanda muka halaka a bayansu na al'ummomi, hum ahsanu athatan, ai su ma sun fi yawan dukiya wari'iya, sannan sun fi abin gani a ido, sun fi kyan gani, amma duk da haka Allah ya gama da su ya bar waɗancan ɗin. Allah ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, irin waɗannan mutanen da suka yi imani in suka zo wurinka, faqul salamun alaikum, ka gaya musu magana mai kyau, ka ce aminci a gare ku. Don Allah ya kai babba, ya kai mai daraja, ya kai mai girma, ya kai mai matsayi, duk na baka matsayinka, Allah ya ƙara maka matsayin. Amma dan Allah in talaka ya zo wurinka ya sallama ka amsa, faqul salamun alaikum. Jama'a an fahimta? Duk darajarka, don Allah in talaka ya zo ya sallama, faqul salamun alaikum. Allah ya ce ka ce amincin Allah a gare ku. Shi ya nema maka aminci, kai ba za ka nema masa aminci ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Anas dan Malik cikin sunan. Anas ya ce in ɗan uwanmu ya haɗu da ɗan uwansa ya zai masa? Annabi sai aka ce ayu safihu, ya masa musafa? Ya ce na'am. Ya ce karɓi hannunsa su gaisa, ya ce salamun alaikum. Mu riƙa yin haka wa ɗan uwanmu ba tare da la'akari da cewa wane yana ƙasa ko wane yana sama ba. Jama'a an fahimta? Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ku sani cewa Ubangijinku ya rubuta rahama akan kansa. Wato su waɗannan da ake gani cewa ba kowa ɗin ba, Allah ya rubuta rahama cewa a ranar kiyama kuma zai ji kansu kenan. Rahamarsa don bai ba su a nan duniya ta arzikin abun hannu ba, to rahamar da ta ai da ya aje wanda zai bayar a lahira kuma ta fi girma. Sannan kuma in wani daga cikin ku yayi kuskure a nan ya ɓata, to Allah zai yafe. Annahu man amila minkum su'an bi jahala, duk wanda ya laifi ta hanyar jahilci, da bai san da wannan abubuwan ba, ya ɗauka daidai ne, sai ya ji wa'azi, thumma taba min ba'dihi, sannan sai ya tuba daga baya, wa aslaha, sai ya gyara halinsa, ya kaskantar da kansa, ya zama mai saukin kai, fa annahu ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Don haka ƙofa a buɗe take wa kowa, duk wanda zai kaskantar da kansa ya mai da kansa ba kowa ba, sai Allah ya ɗaga shi. Man tawada'a rafa'ahu Allah, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai wa Allah, sai Allah kuma ya ɗaga shi. Kuma wallahi ɗan adam ya fi gane, ya fi jin darajarka har cikin zuciya idan kana kaskantar da kanka. Kai kana da darajar, amma kai baka nuna kana tallanta ba, ko sai ka nuna da ƙarfinka ne zaka kwata. Mutum ya fi ganin darajarka. Amma in kana nuna da ƙarfi zaka yi, mutum zai nuna maka yana jin tsoron ka ido, amma wallahi a zuciyarsa kai banza ne. Saboda yanda zaka kwanta kai bacci, zai kwanta ya bacci. Yanda zaka bukaci abubuwa na rayuwa, zaka ci abinci, zaka sha abin sha, kuma zaka je ka tsuguna kai ba haya. Kai waye? Dan adam yana ganin ka banza ne, ko da yana wani haba haba, wallahi ganin ka yake banza. In ka kaskantar da kanka ne sai ga darajar har cikin zuciyarsa. To kuma da wanda zai girmama ka har cikin ransa da wanda kuma zai girmama ka kawai a ido, wanne ne yafi ma? Gara wanda zai girmama ka tare da ƙauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yin ɗan adam ɗin da ake girmamawa kamar yadda sahabbai suke girmama shi ba. Wallahi ba a taɓa yi ba. Kafirai ne fa da kansu mushrikai suka ce ba mu taɓa ganin inda ake girmama ɗan adam irin yanda sahabban Muhammadu suke girmama Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda in manzon Allah yana zaune yana magana, tsuntsu inda zai sauka akan mutum ba zai yi motsi bayan da tsuntsun zai ɗauka kamar gawa ne har ya gama abin da zai ya tashi, mutum bai motsa ba. Kuma.
Kuma saboda tsananin girmama manzon Allah ba sa iya haɗa ido huɗu da shi, ya kalle ka kana kallon sa haka, kwarjinin sa sai dai su sunkuya. Manzon Allah sai in yana alola, kafin ruwan ya zube sun tare gaba ɗaya sun shanye. Amma duk da wannan, ka zo ka ga Annabi sallallahu da sahabbai, ka gani in yana zaune tare da su, in mutum ya zo ba a gane wane ne Muhammadu sallallahu, sai dai in ka san shi, saboda zama iri ɗaya suke, baya zama a sama su suna zaune a ƙasa, yana zaune a gefe suna gefe. A'a, haka yake zama tare da su. In za a ci abinci a ci tare, in za a yi waye, kayansa irin kayansu, tufafinsa menene matsayinsa, in ana taɗi ba zai ɗaga murya ya fi nasu ba, komi da komi tare yake a cikin nutsuwa tare da su. Don Allah, wannan ba shine ya ƙara masa darajar a wurinsu ba? In yana zaune a cikin iyalansa baya zama abun nan koyaushe zama kamar gunki, yana shigowa kowa yana jin tsoro. A'a, manzon Allah yana shigowa za ga kowa yana fara'a, kowa yana jin daɗi. Kuma ayyuka na cikin gida, wa yakhdimu nafsahu, in zai ɗebo ruwa ya ɗebo da kansa, ba zai ce komai sai mata ta masa ba. Kai haka kake? Sannan lokaci fi mihnati ahlihi, har ma ya taimaki matarsa ma aiki. Ita za ta yi girki, shi kuma ya taya ta. Ta je tana wanka, shi kuma ya je tura mata wuta. Kana haka? Manzon Allah salama a cikin gidansa inda zaka gani a yanzu, wallahi saboda tsananin kaskantar da kansa da tawallu'u, inda zaka gan shi a cikin gidansa yanzu, in ɗaya daga cikin mu yayi irin haka, sai a ce matarsa ta saye shi, matarsa ta je wajen boka, iyayensa su ta faɗa da matan akan cewa sun ta saye musu ɗa. Kuma yayi koyi da manzon Allah ne sallallahu. Wallahi jama'a, alamomi ne na kaskantar da kai. Sannan kai da ɗanka, ka zauna tare da ɗanka, ka jawo shi a jika. Wani lokaci irin wannan matsalar da muke ji shi take sa zaka ga ɗanka yana da matsalar da ba zai iya gaya maka ba. Amma ka kaskantar da kai ne, ka zauna tare da shi, ka yi masa dariya, ya yi sallama, ka masa hannu, ka yi wane ne da sauransu, ka taɓa shi, shi ma ya taɓa ka. Menene laifi? Allah ya sa mu dace. Ja mu je.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Na'am.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله.
Na'am.
قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Na'am.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به. ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Wa kadhalika nufassilu al-ayat, Allah ya ce haka nan ne muke rarrabe ayoyi, muke fassalce su, muke bayyana su, walitastabina sabilul mujrimin, kuma saboda hanyar mujrimai ta bayyana gare ka. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, kace da su ni dai an hane ni in bautawa abin da kuke bautawa ko kuke kiransu koma bayan Allah. Qul, kace da su, la attabi'u ahwa'akum, ni bazan bi soye-soyen rayukanku ba. Qad dalaltu idan, in na yi haka kan ai na bata, wa ma ana minal muhtadin, kuma ban zama daga cikin shiryayyu ba. Qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadzabtum bi, kace da su ni kan ina kan shiriya wato mabayyaniya da hujja a fili karara daga wurin Ubangiji na, wa kadzabtum bihi, ku kuma kun karyata wannan. Ma indi ma tasta'jiluna bi, ba a wurina ba ne abin da kuke neman gaggawar sannan na azaba. Inil hukmu illa lillah, Hukunci ba wurin kowa yake ba sai wurin Allah. Ya qussul haqqa, shine Allah mai bayyana gaskiya, wa huwa khairul fasilin, kuma Allah shine mafificin masu hukunci. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru baini wa bainakum. Kace da su inda a ce a wurina ne abin da kuke neman gaggawar sannan, ai da an gama yanke hukunci tsakanina da ku, da ta faru ta ƙare. Wallahu a'lamu bizzalimin, Allah kuwa shine mafi sani da azzalumai. Wa indahu mafatihul ghaib, Allah kuma shine wanda mabuɗan gaibi suke gare shi. La ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san su sai shi kadai. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, shine kuma wanda ke sanin abin da ke kan tudu da abin da ke cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, kuma babu wani ganye ƙwaya ɗaya da zai faɗi daga kan bishiyarsa face Allah yana sane da shi. Wala habbatin fi zulumatil ard, ko wata ƙwaya daga cikin ƙwayoyin da suke ƙarƙashin duhun ƙasa, wala ratubin, wannan ƙwayar ɗanya take, wala yabisin ko busassa, illa fi kitabin mubin, face akwai bayanin ta da rekod ɗinta a cikin littafi mabayyani. Ubangiji ya ce wa kazalika nufassilul ayat, yanda kaji an yi bayanin nan haka Allah yake bayanin ayoyi daki daki. Walitastabina sabilul mujrimin, saboda hanyar mujrimai ta bayyana gare ka. Ai walitastabina ya Muhammad, wato abun nan, waliyadhhara tariqul mujrimina almukhalifina lirrusul, saboda hanyar mujrimai ya bayyana, hanyar masu laifi ya bayyana. An yi bayanin hanya mai gaskiya don ka gane hanya ta wato marasa gaskiya. In an yi bayanin hanyar bata sai ka gane hanyar gaskiya. In an yi bayanin hanyar gaskiya sai ka gane hanyar bata. Wannan shine ma'anan wa anzala al-furqan. Alqur'ani yana rabe gaskiya da ƙarya. To in ya rabe gaskiyan ka gane mutanen gaskiya, sai kuma mutanen ƙarya walitastabina sabilul mujrimin, sai hanyar su ta bayyana. An gane wannan da kyau? Ko kuma ya zama walitastabina sabilal mujrimin a wata kira'a. Kaga sabilal mujrimin sai ya zama abin nan, sai ya zama walitastabina ya Muhammad sabilal mujrimin, don ka gane hanyar mabarnata, hanyar wato masu barna kenan, hanyar mujrimai. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, kace da su ni Allah ya hana ni in bautawa wani wanda ba Allah ba, in kira shi, in kiraye shi ko in roƙe shi a wajen addu'a. Qul la attabi'u ahwa'akum, ni bazan bi abin da ranku yake so ba. Qad dalaltu idan, inna bi son ranku to ai na bata, wa ma ana minal muhtadin. Wanda yake wa'azi ba zai yi abin da mutane suke so ba ne. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa ma fihin. Da duniya gaba ɗaya ta lalace inda son ran mutane ake bi. Ba a bin son ran kowa sai abin da Allah yake so. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba son ransa ake yi ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sai abin da Allah yake so. Jama'a an fahimta? Qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadzabtum bi. Kace da su ni ina kan hanya madaidaiciya ta abu na hujjojin da Allah ya ban, amma ku kuma kun karyata. Ma indi ma tasta'jiluna bihi, kuna cewa wai in sauko muku da azaban. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Ya kai annabi mahaukaci ne kai. Law ma ta'tina bil mala'ika in kunta minas sadiqin. Ka zo da mala'iku mana zo su kama mu in gaskiya kake. An fahimta? Sannan suke ce masa wai in kana hadha huwa al-haqq min indika, inda gaske ne ya Allah wannan abun kai ka aiko annabi, fa amtir alaina hijaratan minas samai aw itina bi azabin alim. Allah ka mana ruwan duwatsu na wuta daga sama, ko ka aiko mana da azaba mai raɗaɗi, in muka sha wuya za mu gane da gaske ne kake. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa ka ce ma indi ma tasta'jiluna, wannan azaban da kuke ce a yi muku da gaggawa ba a hannuna yake ba, inil hukmu illa lillah, yana hannun Allah ne hukunci tsakanina da ku. Ya qussul haqqa huwa khairul fasilin. Allah shine mai faɗan gaskiya kuma shine mafificin mai hukunci. Ai fa huwa yahkumu baini wa bainakum, shine zai hukunci tsakanina da ku. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi, kace da su inda a ce a hannuna yake abin da kuke nema na azaban nan, laqudiya al-amru baini wa bainakum, ai da an gama tuntuni. Amma Allah yana da haƙuri, shi yasa la ahada asbaru ala al-adha min Allah. Duk yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da haƙuri bai kai Allah haƙuri ba fa. Ka dubi haƙuri dai irin na manzon Allah, an ce ya haƙuri mutum ya ce haƙuri sai Annabi. To in kana so ka yi mubalaga ka ce haƙuri sai Allah. Wallahi haƙuri sai Allah. Allah ne fa ya haƙura da Fir'auna. Ya zo ya ce wa mutane kar ku yadda ba shine Ubangiji ba, ana rabbukumul a'la, in ma shi Ubangiji ne ni ne babban. Amma Allah ya haƙura ya bar shi, ya rinka zama yana ta morewa. Fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa makamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin. Allah ya rinka ƙara masa abubuwan jin daɗi. Wannan in ba haƙuri ba waye zai iya wannan?
Wannan sai haƙurin Allah. Shine Allah ya ce ka ce musu inda a hannuna yake fada tuntuni na gama da ku wallahi. Shine Ibnu Kathir ya ce to wannan zai iya kawo iskali ma wani ya ce to ai manzon Allah sallallahu alaihi yana da haƙuri. Ta yanda gashi a cikin hadisi Aisha ta tambaye shi wani lokaci ne kafi samun tsanani a duniya, shin lokacin Uhud ne ya fi kafi wato aka fi zama an taba maka zuciya sosai, ranka ya ɓaci kuma ka ji cewa lallai abin da aka maka ya kai makura? Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ba Uhud ba ne. Ya ce ban taɓa samun kuncin rayuwa a duniya irin ranar Akaba ba. Ranar da na je in yi wa'azi ma wane, in yi magana ma wane ya zage ni, in yi magana wane a wulaƙanta ni, ya ce abun ya kai mun makura ta yadda raina ya ɓaci, ina jin kuncin da ban taɓa jin irinsa ba. Ya ce sai mala'ika Jibrilu ya zo ya ce da ni, wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Bukhari ya zo ya ce, ai, Jibrilu ya zo ya ce da ni, ya Rasulallah, Ubangiji ya ga ranka ya ɓaci sosai. To Allah ya turo mala'ika mai kula da duwatsu cewa in kana so a hora waɗannan mutane yanzu za a koya musu hankali. Sai kauce, sai mala'ika mai kula da duwatsu ya zo ya ce ya Rasulallah, Ubangiji maɗaukakin sarki ya aiko ni ya ce in zo in gaya maka cewa waɗannan mutane abin da suke maka wato ya yi tsanani a wurinka kuma ya damu Allah maɗaukin sarki ya ga girmansa. Ya Muhammad, inna laha qad sami'a qawla qaumika laka, abinda mutanenka suka gaya maka ya Ubangiji ya ji. Wa qad ba'athani rabbuka ilayka lita'murani bi amrika fi ma shi'ta, ka umarce ni da abun da kake so yanzu in yi musu. In shi'ta atbaqtu alaihimul akhshabain, in kana so in ɗauki manya-manyan duwatsun nan da suka haɗa Makka in markaɗe su yanzu yanzu na a gama. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah la yushriku bihi shay'a. Ya ce a'a, bana buƙata a halaka su, in an halaka su wani amfani zai mai? Ina fatar a ce Allah ya tsawaita su haɗa samu mutum ɗaya daga tsatsonsu da zai fito wanda zai bauta wa Allah baya shirka da shi. Gashi kuwa an samu. Wannan wurin da manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗa da bai yi fushi ba yayi haƙuri a kai, yau yanzu ya zama headquarter na imani da tauhidi ga Allah Maɗaukakin sarki. Makkatul Mukarrama kenan. Ya zama kuma inda ya fi ko ina fito da tauhidi balo-balo da tauhidi da kaɗaita Allah da rashin shirka. Duk duniya ba wanda take jagorantar duniya akan wannan kamar almamlakatul arabiyyatu saudiya. Suna cin albarkan addu'an manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa babu shirka babu bid'a a Saudi Arabia. Allah ya saka da alkhairi. Don haka shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haƙuri a nan. To a wannan ayar kuma an ce inda a hannuna yake da na gama da ku, sai ce to ya za ka yi ka haɗa wayannan abubuwa guda biyu, kamar akwai contradiction. Sai ce ba contradiction. Wannan ayar tana magana akan ma tasta'jiluna bi, abinda kuka nema, ku kuka ce ayi, kuka tsokane ni. To wannan kan da Allah ya bani da qudiyal amru baini, wallahi da na gwada ku. Amma shi kuma wancan ba wai sun nema ba ne, mala'ikan ne zai nema a musu. Ai ba su suka nema ba, su sun yi kafirci ne suka koma cikin gidan suka kwanta. Sai mala'ika ya zo ya ce za a yi, sai manzon Allah ya ce a yi haƙuri kar a musu. Amma wanda suka tsokane shi kan ransa ya ɓaci ta yanda inda a ce Allah ya bashi laqudiyal amru baini wa bainakum, da na gwada kun gani. Amma Allah shi ai an tsokane shi sau nawa, shi kuma Allah sai ya haƙuri. Kenan manzan Allah sallallahu yana da haƙuri, amma Allah ya san masa ne daga cikin haƙurinsa. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake da cikan kamala a kowace sifa mai kyau. Siffan haƙuri mai kyau ne na manzan Allah, amma bai da kamala. Alkamalu illa lillah. Wato cika wannan wurin Allah ne kadai tabaraka wa ta'ala. Wa huwa alamu bi zalimin, Allah shine mafi sani da azzalumai. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, Allah shine yake riƙe da mabudan wato gaibi, ba wanda ya san su sai shi. Al-mafatih jam'i ne na al-miftah ko al-maftah. In ya zama al-maftah bi ma'ana al-makhzan, wa inda makhazinul ghaib ko khaza'inul ghaib, wato taskoki na gaibi yana hannun Allah. Ko kuma ya zama jam'u miftah, shine mafatih, mabudi kenan, wato kofofi a makullai mabudai na gaibi suna hannun Allah ne madaukakin sarki, ba wanda ya sani sai shi. Wato wannan ayar tana nuna mana tsananin ilimin Allah madaukakin sarki. Wayannan mafatihul gaibin su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Salim dan Abdullahi dan Umar, daga babansa Abdullahi dan Umar din, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafatihul gaibi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, mabudan gaibi guda biyar ne waɗanda ba wanda ya san su sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a, sanin tashin kiyama yaushe za a yi.
Wa yunazzilul ghaith, sanin ruwan sama, yaushe za a yi, a ina za a yi, kuma nawa ne yawan yanda za a yi, kuma tabbas za a yi ko mutum zai yi tsammanin za a yi daga baya a fasa, wannan sai Allah kaɗai. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah ne ya san hakikanin abun da ke cikin ciki. Wannan abun cikin namiji ne ko mace ce, za a haife shi ko zai mutu tun yana cikin ciki, sai ya kai wata nawa kafin a haifa, wannan yaron shaqiyun ne au sa'idun, ba wanda ya san hakikanin abun da ke cikin ciki sai Allah. Ke dai mace ta haihu amma ba mu san me ta haifa ba, Allah ne ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wanda ya san menene zai yi gobe, ko akwai? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wanda ya san a ina zai mutu. Wa'annan su ne mabuɗan gaibi guda biyar waɗanda Allah ya gagari kowa a kansu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aya ta bayyana mana a ƙarshen suratul Luqman. Don haka dai waɗannan su ne mafatihul gaib. Allah maɗaukin sarki shine masanin gaibi. Malamai suke rabawa kamar yadda Muhammad Rashid Rida a cikin Tafsirul Manar ya ce gaibi kala biyu ne, akwai alghaibul mutlaq, akwai kuma alghaibun nisbi. Alghaibul mutlaq shine wanda ba wanda ya san shi sai Allah, kamar waɗannan abubuwan guda biyar: me zai faru gobe, ya za a yi, wane zai mutu, wane wannan ba wanda ya sani duk duniya sai Allah. Sai kuma al-ghaibun nisbi shine gaibi na nisbi wanda za a sa wane ya iya ganewa, amma a wurin wane gaibi ne, shi wane bai sani ba. Kamar yanzu menene a cikin cikinka? Kaga ban sani ba. Me ka ci? Ka yi tazarce ne ko ka ci wane ne, garin kwaki ka ci, shinkafa ka ci, ni ban sani ba, Allahu alam. Sannan me za ka ci yanzu ban sani ba. To irin wannan Allah yakan iya sanar da wani, kamar yadda Allah ya ce Annabi Isa ce wa ma tadakhiruna fi buyutikum, abinda ka ci da abinda ka bari a gida shi na iya faɗa. Kaga a lokacin ya zama gaibi, amma a wurinsa shi ba gaibi ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa Allah yakan gaya masa, kamar ya ce alamomin tashin kiyama kaza kaza, kaga wannan duk duniya ba wanda ya sani sai shi a lokacin da ya faɗa. To wannan Allah ya sanar da shi ne, ya san masa a cikin ilimin gaibi. To shine illa man irtada min rasulin. An fahimci wannan? Shine faɗin Allah maɗaukakin sarki, wato Allah maɗaukakin sarki baya sanar da gaibinsa. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. To irin wannan da ake sanar da wasu daga cikin annabawa shine al-ghaibun nisbi. A wurin shi annabin da aka sanar da shi yanzu bai zama gaibi ba tun da ya riga ya sani, amma a wurin sauran mutane fa gaibi ne sai bayan ya sanar da su. Sannan kafin annabin ya sani shi ma bai sani ba sai da Allah ya sanar da shi, kenan ya zama gaibi kenan. Amma da aka sanar da shi yanzu ya zama nisbi. Sannan haka ne kuma ilimin yanzu na bincike akan gobe za a yi ruwa, akwai tsammanin alamun za a yi kisbewan wata, wata ba za ta fito yau ba, rana za ta faɗi lokaci kaza. Irin wannan shi ma alghaibun nisbi ne, ilimi na bincike ke iya gano shi. Wanda bai da wannan ilimin ko abubuwan da za a bincika a gano shi ba zai iya ganewa ba. To shine alghaibun nisbi. Jama'a an fahimta? Kaga wanda ya ƙoƙari ya ce gobe za a yi ruwa kuma aka yi ruwan, ya yi tsammani, ya ga alama, zaka ce ya san gaibi? To kamar haka ne manzon Allah sai shi ma ba ka ce ya san gaibi ba, amma a ɓangaren sa ya fi kowa. Shi ma wannan a nasa ɓangaren yanzu ya yi gwaninta. An fahimci wannan da kyau? Amma bai kai a ce mutum ya san gaibi ba. La ya'lamul ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibi sai Allah madaukakin sarki. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.